A wannan satin mun shiga Diabetes Awareness Week. To shin menene diabetes? Assalamu alaikum, kwana biyu. A yawanci mun ci abinci, jikinmu yakan kakkarya abincin nan ya mayar da shi glucose, wato sugar. Wannan glucose din shine ke shiga cikin jini, ƙwayoyin halitta mu su yi amfani da shi a matsayin energy, wato man jiki kenan, domin mu samu mu motsa. To in glucose nan ya samu ya shiga cikin jini, kafin ya samu ya shige ƙwayoyin halittar nan, yana buƙatar wani hormone da jikinmu ke yi da ake kira insulin. Wannan insulin din kamar key ne, shine yake zuwa ya buɗe ƙofofin ƙwayoyin halitta, ya bari glucose ɗin ya shiga domin ƙwayoyin halittar su samu su yi amfani da shi. To diabetes, wato ciwon siga, matsalan insulin ɗin nan ne. Ko jikinmu kwata-kwata bai da wannan insulin din, abin da ake kira type 1 diabetes wanda aka fi gani a yara, ko kuma muna da insulin ɗin nan amma baya aiki yadda ya kamata, wato ƙwayoyin halittar mu ba sa karɓan shi yadda ya kamata, abin da ake kira type 2 diabetes kenan, ko kuma insulin resistance wanda aka fi gani a manya. Duk duniya an duba an ga mutane kusan miliyan 500 suna da ciwon siga, wato diabetes. A Nigeria an duba an ga mutane wajen miliyan 5 ne suke da shi. Sannan an duba an ga duk duniya diabetes a kowane shekara yana kashe mutane kusan miliyan 1.500. Banda haka, duk duniya an duba an ga diabetes, wato ciwon siga, shine na ɗaya a jawo makanta, a jawo ciwon koda, sannan shine babban dalilin da ke sa ana yanke wa mutane kafa. Matsalan diabetes, wato ciwon siga, shine idan glucose nan baya shiga ƙwayoyin halittar mu, ƙwayoyin halittar mu za su ɗauka kwata-kwata ba ma glucose ne, ba su san ya makale a cikin jini ba ne. Hakan zai sa ƙwayoyin halittar mu su shiga cikin yunwa, su rage aiki yadda ya kamata. Shi kuma hanta zai iya ƙoƙarin shi ya fara haɗa sabon glucose ya fara sakewa cikin jini, bai san yana making abin worse ba ne. Sannan kashe-kashe ƙwayoyin halittar mu, specifically hanta, zai koma amfani da kitse ne ya fara aiki da shi a matsayin energy. Matsalan shine hakan zai iya sake acid cikin jini ya je jawo matsala. Sannan glucose ɗin suka taru suka taru cikin jini, ba su shiga ƙwayoyin halitta ba, za su iya zuwa wajaje daban-daban inda bai kamata ba, su je su taru a wajen su jawo matsaloli kala-kala. Ciwon suga zai iya jawo makanta, zai iya kashe koda, zai je iya kashe nerves ɗin mutane. Mutum ya je fara jin ciwo ba ma tare da ya san ya ji ciwo ba, ciwon ya zo ya zama infected, ƙarshe ma a ce sai an yanke kafa. Ciwon suga zai iya jawo bugun jini, wato stroke, sannan zai iya jawo heart attack. Matsalolin suna da yawa. To shin su waye ne masu iya samun ciwon suga? An duba an ga wanda suka fi samun ciwon suga, wato diabetes, su ne mutane masu ƙiba, mutane da suka wuce shekara 45 a shekaru, wanda ba sa motsa jiki, masu cin abinci ko yaya ba tare da an hada da kayan itace ba ko kuma ganye, musamman masu lafta suga a abinci. An duba an ga masu hawan jini ma suna yawan samun ciwon suga tare, masu shan giya da masu shan taba. Akwai ciwon sugan da ke kama mata masu ciki ma, yayin da in cikin ya tafi ciwon sugan yakan tafi, amma that's a story for another day. To ya mutum zai iya san idan yana da ciwon suga? Akwai wasu alamomi da mutum zai iya lura a jikin shi da zai iya indicating that fa yana da ciwon suga. Na farko, mutum zai iya ganin yana ta ramewa, yana ta ramewa, ko yana yawan yin fitsari, ko yana yawan jin kishi, ko yana yawan cin abinci, ko yana yawan jin yunwa. Mutum zai iya jin kullum a gajiye yake, ko kuma ya ga maruru yana ta fito mishi a wajaje daban-daban a jikin shi, ko kuma ya ga idan ya ji ciwo, ciwon ya ki warkewa yadda ya kamata. A yanzu dai gaskiya bamu da maganin da ke warkar da ciwon suga, wato diabetes, kwata-kwata. Sai dai dama in ciwon sugan akwai dalilin da ya jawo shi, kamar masu shan shaka fashi, wannan aka cire shaka fashin daga cikin magungunan su, ciwon sugan zai iya tafiya. Akwai kuma mutane da diabetes in yayi nisa ya nisa har ya kashe kodan su, sugan su zai ma fara sakowa ba tare da sun sha magani ba. Amma fa wannan ba good news ba ne. A taƙaice dai akwai ƙwayoyi da allurai da za a iya ba mutane domin sugan su ya sako, kuma mutane suka yi amfani da magungunan su yadda ya kamata, za ma su iya rayuwa kamar wanda ba su da ciwon suga. A zamanin yanzu an ma duba an ga ciwon suga fa ya fi kisa akan HIV. Last last day, prevention is better than cure. So ya mutum zai iya kare kanshi daga ciwon suga? Na farko, cin abinci mai kyau, ma'ana a rinka yi ana haɗawa da 'ya'yan itace da ganye don Allah. A rage shan shuga sosai da su wannan carbonated drinks ɗin, a rinka motsa jiki, mutum ya iya ƙoƙarin shi ya yi maintaining weight mai kyau, wato kar ya yi kiba sosai. Sannan a yi ƙoƙari kar a sha taba kuma kar a sha giya. To yanzu dai abin da ya kamata kowa ya yi kafin wannan satin, wato Diabetes Awareness Week, ya wuce shine kafin sati ya wuce kowa ya kamata ya je a duba mishi sugan shi. Allah ya rufe asiri.